Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Sharihu Usman zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai an saurari littafin, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a cikin littafi na uku. Lokacin da Yarima Rama ya hallaka baƙin aljani, sai ya surkulle, sai sarƙan da aka ɗaure kyakkyawan aljanan nan ta kwance. Aljana ta nufo mahaifinmu a guje, tsammaninsa za ta rungume shi ne don murna, amma sai ta rungume shi ta yi sama da shi. Suna barin saman tsaunin, take tsaunin ya yi bindiga, wani ƙara mara daɗin ji ya gauraye dajin baki ɗaya. Take tsaunin ya rugurguje ya nutse ƙasa tamkar ba a taɓa yinsa ba. Ita ko aljana bata sauka ba sai a cikin wani ƙaton birni na aljanu, ta dira a tsakiyar birnin tabɗijan. Ai ko da jama'ar aljannun garin nan suka ganta, baki ɗayansu sai suka yo kanta a cikin murna da doki, suka yi sama da ita, nan fa kama kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Shi ma mahaifinmu haka aljanu suka ɗaga shi sama, suna jefa shi suna cafewa. A haka har suka isa wata ƙatuwar masarauta, aka tsaya a bakin gidan sarautar. Can wani tsohon aljani kyakkyawa ya fito. Ai ko da ya ga aljanan nan sai ya kama zubar da hawayen farin ciki, ya taho da sauri. Jama'ar aljannu suka sauke aljanan nan da mahaifinmu Yarima Rama ibn Rammama. Ko da tsohon nan ya zo, maimakon ya rungume aljanan nan sai ya rungume mahaifinmu yana cewa, godiya muke ma ya kai sadaukin sadaukai, jarumin jarumai, Yarima Rama ibn Rammama, ɗan uwa ga sarki Ramu ibn Rammama. Mamaki ya kama mahaifinmu jin an ambaci ɗan uwansa matsayin sarki, ya buɗe baki zai yi magana, sai aljani ya ce, kar ka tambayi komai ya kai Yarima Rama, lallai ka sani abubuwa da yawa sun faru bayan barinka daular Rumawa, amma za ka ji komai a bakin 'yata Nurul Haya. Aljani ya kama hannun mahaifina da na 'yarsa muka shige cikin gidan sarauta. Bayan kowannensu ya yi wanka sun ci abinci, sai mahaifina ya dubi aljana ya ce, ya ke wannan aljana, shin me ke faruwa? Aljana ta ja numfashi ta ce, kafin in baka labarin nahiyarka sai na gaya ma ko wace ce ni da kuma dalilin da ya sa tsinannen baƙin aljanin can ya kama ni yake gana min azaba na rashin mutunci. Mahaifinmu ya ce, ina jinki. Aljana ta ce, sunana Gimbiya Nurul Haya, sunan wannan birni namu Bannar. Mahaifina shine sarkin wannan birni. Kafin haihuwata wannan birni yana zaune lafiya, amma tun da aka haife ni sai komai ya dagule, domin tsananin kyawuna sai ya jawo hankalin sarakunan aljannun duniya zuwa birninmu, suka sa kulafacin sace ni tun ina jaririya. Amma sai yayana mai suna Abnir ya zame mini garkuwa, ya shiga tsakanina da masu farautata, ya zamo dillalin mutuwa akan duk wanda ya yi yunƙurin ɗaukata. Wata rana ana zaune ana fadanci a fadar mahaifinmu Sarki Munir, sai ga wani badakare ya shigo ya faɗi gaban sarki ya yi gaisuwa, sannan ya miƙa takarda. Ko da magatakarda ya karɓa ya fara karantawa kamar haka: saƙo daga sadaukin aljani Dunduma mai mulkin baƙin tsauni, lallai na taho ne domin in tafi da Gimbiya Nurul Haya. Shin za ku miƙo min ita ne cikin ruwan sanyi, ko kuwa sai na bi ta kan mazajenku na sauke muku balbalin bala'i, na karkashe mazajenku, in kame matayenku gami da ƙone garinku danƙari. Ai ko ga ɗan uwana Yarima Abu ne da ya ji abin da wasiƙar ta ƙunsa, sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu, ya zare takobi da nufin sare kan ɗan saƙo. Sarki ya daka mai tsawa ya ce, kai mahaukaci, wanda zunubi kake ƙoƙarin aikatawa? Lallai ka sani shi ɗan saƙo ne, kuma ɗan saƙo ba shi da laifi a kowace ƙasa, a kowace masarauta. Yarima Abnir ya maida takobi ya dubi ɗan aike ya ce, maza tashi ka je ka gaya ma ubangidanka ya shirya shirin cin kasuwar mutuwa. Ko ga ɗan saƙo ya koma ya gaya ma aljani Dunduma, sai ya fusata ya kwarara ihu, ya yi umarni da baki ɗaya dakarunsa su shirya su afka ma ƙasarmu da yaƙi, domin shi ba ya zo wasa ba ne. Dakarunsa suka kwarma ihu gami da zare takobi suka nufi ƙofar shiga birninmu suna kuwa.
Ragada kenan suna dab da shiga birninmu sai suka yi kicibis da ɗan uwana Yarima Abnir ya keto shi kaɗai ba tare da wasu dakaru ba. Cak rundunar aljanun nan suka tsaya, ɗan uwana ya daka min tsawa ya ce, "Kai gayyar tsinannu, tambaɗaɗɗu, lallai ku sani ɗayanku ba zai tsira da kaifin takobina ba." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai kuna da zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dai ku juya ku koma kan tsauninku domin ku rayu, ko kuma ku yi ƙoƙarin shiga ƙasata ni kuma in tura ku kiyama." Ran aljani Dandamu ya ɓaci ya hassala game da tunzura ya ɓarka ihu game da daka ma jama'arsa tsawa ya ce, su kashe ɗan uwana. Dakarun nan suka yi ihu suka tunkari Yarima Abnir, shi ma ya kwarara ihu game da kuwa suka haɗa tsakiya haɗuwa irin na ɗabibai. Nan fa yaƙi ya sarƙe, kayya masifa a kwance take, mai taso ta kuwa tabbas tsinanne ne. Domin wani irin masifaffen yaƙi Yarima Abnir ke sauke wa maƙiya, ya riƙa yi musu kisan kiyashi game da kisan gilla tamkar ɓarnan iska, haka ɗan uwana ke kakkaɓe rayukan maƙiya. Yaƙi yayi yaƙi, masifa tai masifa, ɗan uwana ya riƙa darya a cikin baƙaƙen aljannu, ya zamo tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba. Domin duk inda ya girma sai dai gawawwakin aljannu na zuba kamar zubar ruwan sama. Gawawwaki suka yawaita, jini ya riƙa kwarara, ihu gami da kururuwan aljannu ya cika ko'ina. Ai ko da aka ɗau lokaci ana wannan yaƙi, sai jama'ar baƙaƙen aljannu suka ƙara jikinsu, suka yi ƙara, jikinsu ya fara sanyi, suka fara ja da baya suna shirin guduwa. To a daidai wannan lokacin ne kuma dakarunmu suka fito cikin shirin yaƙi. Ai ko da jama'ar baƙaƙen aljannu suka ga jama'armu sai suka tsorata, suka tarwatse suka bar sarkinsu aljani Dunduma. Rundunar jama'armu suka fuskance shi, shi ma ya fuskance su. Ɗan uwana Yarima Abnir ya kalli aljani Dunduma ya ce, "Kai tsinanne, shin za ka fi sawun jama'arka ne ko ko sai kanka ya yi gara ƙasa?" Kawai sai aljani Dunduma ya bushe da dariya, a ƙarshe kwarara ihu. Ya nuna Yarima Abnir ya ce, "Kai yaro, bari murna karenka ya kama zaki. Lallai wannan zakin shine ajalinka. Lallai ku sani, ni idan na zo guri domin cikar burina, to fa ruwa da iska, mutum da aljan, tsanani da rintsi ba su isa su shiga tsakanina da burina ba." Lokacin da gayyar baƙaƙen aljannu suka watse suka bar sarkinsu aljani Dunduma domin ganin rundunar jama'armu ta ƙaraso, sai ɗan uwana Yarima Abnir ya dubi aljani Dunduma ya daka masa tsawa ce, "Kai tsinanne, shin za ka bi sawun jama'ar ka ne ka gudu ko ko ka zaɓi mutuwa da ka rayu?" Aljani Dunduma ya bushe da dariya, a ƙarshe kwarara ihu ya riƙe ƙirjinsa ya nuna ɗan uwana ya ce, "Kai ƙaramin hatsabibi, lallai ka sani ni in dai na sanya buri a raina, ruwa da iska, mutum da aljan, duk shaiɗancinsu, duk hatsabibancinsu ba su isa su shiga tsakanina da burina ba." Ya ƙara kwarara ihu ya ce, "Kai jama'ar fararen aljannu, lallai kun halaka, kun halaka dukiyarku, kun halaka, dukiyarku kuma ta halaka." Ya daki ƙasa da ƙafarsa ya kama karanto wasu kalamai irin na surƙulle, ya himmatu wajen biyawa da tsananin sauri ya rufe idanunsa, can ya buɗe idonsa tare da kwarma ihu, kayya, tabbas tsinanne tsinanne ne, domin tuni ƙasa ta kama girgiza, tana wani rawa kamar za ta kife. Kwatsam sai wasu makamakan aljanu suka bayyana. Girman aljanun nan ya wuce misali, kuma ya wuce tunanin mutum da aljan. Komai na aljannun nan biyu ne, kai biyu, gangar jiki biyu, ƙafafu huɗu, hannaye huɗu, amma kuma suna manne da juna, suna riƙe da wasu kafta-kaftan makamai. Girman makamin kawai ya fi girman bishiyar rimi. Tsananin yawan aljannun nan ba za su ƙirgu ba. Ba wani ɓata lokaci suka hau ragargazar jama'armu, tabbas babban goro sai magogin ƙarfe, domin aljannun nan sun fi ƙarfin jama'armu, kisan gilla kawai suke sauke mana tamkar ɓarnan iska, haka suke fatali da rayukan jama'armu. Duk da tsananin girma na aljannun nan da kuma ƙwarjininsu, to shi ɗan uwana Yarima Abnir sai da ya zame musu alaƙaƙai, ya riƙa sare sassan jikinsu ɗaya bayan ɗaya. Amma da suka taru masa suka yi mar da'ira suka kewaye shi suka haɗu suka mar rubdugu suka take suka tura shi kiyama. A lokacin da jama'anmu suka sare suka zubar da makamansu domin matuƙar suka ci gaba da wannan yaƙi, to kuwa sai makaman aljanun nan sun mai da ƙasarmu kufayi. Aljani Dunduma ya dubi mahaifina ce, "Kai sirikina, shin za ka ba ni Nurul Haya in tafi da ita ko ko in ƙone jama'arka baki ɗaya?" Mahaifina ya tabbatar da wannan tsinannen aljani zai iya aikata abin da ya fi ma haka, domin ba su da hanya da tausayi ko imani. Kawai sai mahaifina dube ni ya ce, "Ya ke ‘yata Nurul Haya, domin ceton rayuwar dubannan al'umma na, maza da mata, yara da manya har da tsofaffi, Ki bi tsinannen aljanin nan. Ko kallon mahaifina ban yi ba, sai na tashi na nufi azzalumin baƙin aljani Dunduma yana zub da hawaye, inda baki ɗaya jama'ar birninmu suka fashe da kuka. Shi kuma aljani Dunduma ya bushe da dariya, ya ɗauke ni cak ya ɗora a kafaɗarsa, ya kalli mahaifina ya ce, "Na gode sirikina." Ya fara tafiya yana babbaka dariya. Ma kama kan aljanun nan na bin sa a baya har mun fara nisa. Sannan tun da aljanun nan ya ɗora na a kafaɗarsa ban ƙara waigowa na ga jama'armu ba. Sai na ji mahaifina ya ƙwala min kira. To a lokacin ne na waiga, sai mahaifina ya ce, "Ya ke ‘yata, lallai ki sani ke ba azzalumar aljana ba ce, don haka ba za ki taɓa zama da azzalumi a matsayin mijinki ba. Kawai dai za ki rayu da wannan baƙin tsinannen nan ne ɗan wani lokaci, amma tabbas akwai wani jarumi mai taken Dillalin Mutuwa, to shi ne zai ceci rayuwanki ya kashe wannan azzalumin a gaban idanunki." To tun daga wannan rana ya kai ni baƙin tsauni, ya kuma yi alƙawarin ba zai kusance ni ba har sai na furta ina son shi. Ni kuma na yi rantsuwa ba zan taɓa ambatar kalmar so ba har ƙarshen rayuwata. To shi ne suke gana min azaba har ka iso gare mu ka sauke musu balbalin bala'i. Ta kalli Yarima Rama ta ce, "To ka ji labari na da kuma dalilin gana min wannan azaba." Sarauniya Nurul Haya ta ce, "Ka sani ya kai Dillalin Mutuwa, lokacin da mahaifinmu ya ji labarin aljana Nurul Haya sai ya yi matuƙar tausaya mata, sannan ya dube ta ya ce, 'To me ke faruwa a ƙasata har na ji mahaifinki ya kira ɗan uwana Yarima Ramu a matsayin sarki, alhalin mahaifinmu na raye?' Aljana ta ce, "Ka yi haƙuri ya kai Yarima Rama, lallai ka sani ɗan uwanka ya daɗe yana ƙoƙarin ya ga ya hallaka ka, domin bokaye sun tabbatar mai da cewa matuƙar kana raye to ba zai yi sarautar daular Romawa ba. A saboda haka ne ya ta turo maka da masifu kala-kala kana tsallakewa, wanda kai baka san saƙon ɗan uwanka ba ne. To ko da ya ga ba zai yi nasara ba ta hanyar turo maka jaruman mayaƙa daga aljannu da mutane, sai ya koma wajen bokayensa ya nemi taimakonsu a kan al'amarin. To shi ne suka ba shi baƙar guba ya sanya wa mahaifinku a cikin abin shansa, kuma mahaifinku Sarki Rammama ya sha gubar, sai ya kwanta rashin lafiya kwanaki 3 ya yi a kwance. Cutarsa ta tsananta, sai ya sa aka kira mai ɗan uwanka Yarima Ramu. Bayan ya shigo turakan mahaifinku sai kowa ya fita, hatta mahaifiyarku ba ta tsaya ba. Sarki Rammama ya tashi ya zauna da ƙyar ya kalli ɗan uwanka ya ce, "Na san kai ne ka sa min guba a cikin abin sha na don kawai ka gaji mulki na." Mamaki ya kama Yarima Ramu. Mahaifinku ya ce, "Lallai zan mutu kamar yadda kake so, kuma za ka mulki daular Rumawa, amma ban da birane biyu." Mahaifinku ya ci gaba da cewa, "Tabbas za ka yi nasarar mulkan birane biyar, amma birni na huɗu da birni na biyar ba za ka taɓa mulkansu ba har abada." A fusace ɗan uwanka ya miƙe ya matsa kusa da mahaifinku ya sa hannu kamar zai gyara masa zamansa, ai sai ya damƙi wuyan mahaifinku ya shaƙe iya ƙarfinsa har sai da ya ji mahaifinku ya daina numfashi. Ko da mahaifinmu ya ji cewa ɗan uwansa ya kashe mahaifinsu, sai ta ƙarƙare ya ƙara ya ƙara ya ta ƙarƙare kwarara ihu wanda baki ɗaya sai da gidan sarautar ya kama girgiza. Mahaifinmu ya miƙe gami da zara takubba ya ce, "Na rantse da darajar mahaifina, ransa ba zai tafi a banza ba. Tabbas za a yi gagarumin yaƙi wanda sai ya zamo abin karantawa da littattafan tarihi." Aljana Nurul Haya ta ce, "Kada ka soma tunkarar ɗan uwanka da yaƙi, domin shi ba zai yi nasara a kanka ba, haka kai ma ba za ka yi nasara a kansa ba, sai dai ku yi ta asarar rayukan al'ummanku." Ran mahaifinmu ya ɓaci ya ƙara kwarara ihu ya shaƙi wuyan aljana ya ce, "Me zai hana ni galaba a kan ɗan uwana? Lallai zan tunkare shi ko da." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shireh Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.